أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 8 ga watan Ramadan, kuma mun san wato muna karatu a cikin Suratul Isra, muna magana akan Masjidil Aqsa. Yanzu kuma za mu ci gaba da hadisan da suka yi bayani na hadisin Aba Huraira, wannan hadisi mai tsawo wanda Imamul Qurtubi ya kawo shi cikin tafsirin Suratul Isra'i a aya na farko. Ibn Kasir shi ma ya kawo a tafsirin Suratul Isra'i a aya na farko, kamar yadda da Abu Ayuba da Abu Ja'far Arrazi, wannan babban malami wanda ya bada gudumawa a ilimin Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da kuma ilimi na astronomy da chemistry, physics, duk ya ba da gudumawa a kai. 'Yan zamani sun san da wannan babban malami. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da Jibril, kamar yadda muka ji bai wuce Jibril ba, Jibril bai wuce shi ba. Suna tattaunawa. A hadisin Muslim ya ce aka yi sallama aka buɗe. To amma wasu kuma malamai suka ce ai in har sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, wato Jibril ya yi masa iso, to kenan ba a san da zuwa shi ba. Sai suka kawo waɗansu dalilai da hujjoji. Amma ni ba wannan nake so na debate na malamai na wasu ƙwaƙwalwa ba. Ni dai ina ƙoƙari ne da yake ku ɗalibai ku ne manyan gobe, wata rana a wannan kujera, ko muna so ko ba ma so, wata rana sai kabari. Ko muna so ko ba ma so, za mu mutu. Ko mun shirya ko ba mu shirya ba, za mu mutu, za ku mutu.
كل من عليها فان.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai duk abin da yake duniya, kullu man alaiha fan, wato duk abin da yake duniya ƙararre ne, wato mai ƙarewa ne.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
Wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Suratul Rahman ko yace abin da zai rage, komai zai kare, amma abin da zai rage, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Ubangiji wato ma'abocin girma da karamci, wato shine kawai. Amma duka sauran abin da yake duniya, tunda mutuwa ma ga hadisi ya inganta, malakal mautu za a yanka shi kamar rago, a yanka shi ƙiƙar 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 sai ya mutu. Sai a ce to ba mutuwa, ya ku wanda kuka shiga wuta ba mutuwa, ya ku wanda kuka shiga aljanna babu mutuwa, ya ku wanda kuke tozon a arafi ba ku wuta ba ku aljanna, kuna caka caka, ko wato ba akan bishiya ba, ko kuma kuna rito. In kana so ka je ka kalli jemage, jemage in ya makale kafarsa baya kan bishiyan kuma baya ƙasa, yana lilo. To haka wannan ɗan tozon a arafi zai zauna shi in ta ɗauro a buso fa, wato a buso factory AC na aljanna, wato dausayin aljanna, in ta busa ho kawai shikenan, wato sai ya ji shi kawai, sai ya ji iska mai daɗi. In ta busa jahannama, in ta busa kuma sai ya ji jahannama ya ƙona shi.